Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.
In Laraba 19 ga watan Ramadan kuma 19 ga watan Maris, miladiya na da shekara 2025, wanda ya daidai da hijira na da shekara 1446. Masu kallon mu, sauraron mu, tare da fatan ko an sha ruwa lahiya, Allah shi karɓa kuma Allah shi yasire muna na gobe. Bari mu soma da labaran mu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya jagoranci zama na majalisar ministoci. Yayin wannan zaman, muhimman kudurka ne aka zartar tare da sauraron sanarwoyin da wasu daga cikin ministoci suka ba da yayin wannan zama. Zula Hagambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Taron majalisar ministocin ya mai da hankali kacokan akan yarjejeniyar haƙo da man fetur a Nijar, yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin CNPC da WAPCO na ƙasar China. Dangance da haka, wannan taron majalisar ministocin ya sake nanata gyare-gyaren huskar da aka yi na ƙa'idodin yarjejeniyar Nijar da China da zai sa 'yan Nijar su gani a ƙas, kamar yadda yake a rubuce a ƙudurin doka na ranar 2 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Saboda haka, a taron majalisar ministocin, gwamnati ta ɗauki ƙwaƙwaran matakai kamar haka. Na ɗaya, a daidaita albashi tsakanin ma'aikatan Nijar da na China masu mukami guda. Na biyu, ya zamanto 'yan Nijar ne za a ɗauka a kowane mukami, sai in kuma ya zamanto babu. Na uku, daga yanzu dole ne a ba kamfanoni da wasu masana'antu na Nijar aiki a riƙa damawa da su a cikin ayyukan haƙo da mai. Na huɗu, za a sake gyaran huska ga yarjejeniyoyin da ke tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin CNPC saboda hiddoma Nijar hakkokinta da aka tauye mata a can baya. Na biyar, wajibi ne a kawo gyara ga yarjejeniyar da aka sa hannu a ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2019 da kuma wasu kwantarage da aka sa ma hannu a wani ɗaya ɓangaren saboda dakon man. Na shidda, za a yi binciken ƙwaƙwaf don gano nawa aka kashe wajen gina bututun mai mai hita daga Nijar zuwa Benin saboda sanin nauyin da ya rataya a kowane ɓangare da Nijar da China. Na bakwai, za a sake gyaran huskar kundin ƙa'idodin girka kamfanin WAPCO domin ba da dama ga 'yan kasuwar Nijar da su sayi hannun jari a ciki. Na takwas kuma na ƙarshe, daga yanzu 'yan Nijar ne a sahun gaba a wajen ɗaukan duk wasu ma'aikata na CNPC, na WAPCO da na Soraz, tare da ba su martabobi da alhaki da albashi daidai da na 'yan China. A huskar ofishin ministan kiwon lahiya, taron ya yi na'am da ƙudurin doka mai tsaye da ƙa'idodin kula da ƙoshin lahiya da tsafta a Nijar. A huskar ofishin ministan shari'a, taron majalisar ministocin ya amince ma ƙudurorin doka guda biyu kan rahotanni guda biyu na ayyukan da ake yi lokaci zuwa lokaci a nan Nijar. Rahoto na farko akan yaƙi da azabtar da ɗan adam da cin zarafin shi ko kuma wulaƙanta shi. Rahoto na biyu akan hakokin ma'aikata 'yancin rani ko kuma baƙin habre a Nijar. Sai aka saurari sanarwoyi daban-daban. Sanarwa ta farko daga ministan yawon buɗe ido akan rihe otal Solix da aka yi a dalilin rashin cika alƙawulan da aka girka shi a kai. Daga cikin alƙawulan akwai hana ma ma'aikatan bincike shiga su gudanar da ayyukansu don kare hakkin Nijar. Sannan kuma otal kin na Solix ya ƙi ba da haɗin kai domin sanin nawa aka kashe, nawa aka samu a cikin hada-hadar otal kin. Balantana Nijar ta san nawa ne hakkinta da dai sauran matsaloli barkatai da aka kama su da su. An saurari sanarwoyi guda huɗu daga bakin Firaminista akan wasu kwangiloli da gwamnati zai ba da. Sanarwa ta farko da ta biyu domin kammala ginin wasu shatuna na ruwa a garin Difa da Gaigime. Sanarwa ta uku saboda gina gotoci a hanyoyin birnin Yamai, Agadas, Difa, Doso, Maradi, Tawa, Tillabéri da Zandar. Saboda ruwan damana su kwarara yadda ya kamata don kauce ma ambaliyar ruwa. Sannan aka saurari sanarwa daga ministan kuɗi da tattalin arziki akan kwangilar sayan na'urorin aiki na ofishinsa. Sai sanarwar ministan kiwon lahiya akan kwangilar sayan alluran rigakafi na yara domin hana yaɗuwar cututtuka da ke iya zama annoba a cikin faɗin ƙasa baki ɗaya. Sai aka saurari sanarwoyi guda takwas daga ministan sufuri da gine-ginen hanyoyi akan kwangilar gina sabbin hanyoyi da gyaran wasu a jihar Tilaberi, hanya mai tashi daga Gesal Bodi zuwa Libore da wasu hanyoyin karkara na cikin jihohin Doso, Yamai da Maradi.
Haka zalika akwai wasu gine-gine da za a yi a jihar Tawa a hanya mai ɗauka daga Abalak zuwa Azai wucewa Kulki, hanya mai nisan kilomita 100. Sannan za a yi gyaran wasu hanyoyin masu nisan kilomita 87 a cikin jihar Agadez da Tawa, da kuma ayyukan sa ido da bibi.